بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe, a jihar Gombe, a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru 42 da suka gabata. Muna addu'a aikin da malam ya yi, Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Magabatanmu da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a gare shi, Allah ya masa taimako, Allah ya yi masa jagora. Fama da ake yi don karantar da al'umma, yanzu can yau suna Kano, shi da mataimakinsa na ɗaya, mataimakin sakataren malamai da sauransu, ana can ana fafatawa. Ta wai rago ba zai sha zuma ba. Ba wai in aka ana talle ba, a can kangonta ana ake ne. Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara masa mataimaka wurin ƙara ci gaba da nausa musulunci zuwa gaba. Muna addu'a ga iyaye da kakanni, malimanmu da suke yi wa musulunci aiki nesa da kusa, masu wadata da suke taimakawa, masu hikimar shawarwari da basira, masu matsayin da Allah ya ba su suke taimakon musulunci da shi. Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Allah ya fi mana kurakuranmu. Muna karanta wannan littafi na Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, Imamul Madina, ya wallafa da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniya. Allah ya saka masa da alkhairi. Yau muna 8 ga watan Rabi'ul Akhir 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 4 ga watan 12 2019, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna fata Allah taimake mu, Allah dora mana ayyukan mu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuran mu. Kullum ɓangaren hannun dama ɗin nan ya fi zama mai kyau, ban san dalili ba. Ku ga yadda suka zauna. Ko kullum su suna nan, shi yasa ko kuma wata ran bakwai nan. Da al-istilamu fi tawaf. Wato sumba a ɗawafi, akwai inda ake sa baki, akwai inda ake taɓawa da hannu. Idan an taɓa a hannun da hannun, akwai inda ake sa hannu a baki, akwai kuma inda ba sai an sa hannu a baki ba. Mun gane? Akwai inda za a yi nuni, salaman salama. Muna ji jama'a?
Allah taimake mu. Saboda addini yusrun, addini mai sauƙi ne. Saboda haka abin da ba za ka iya ba, Allah ya yafe maka. In ba za ka iya yi a zaune ko a tsaye ba, ka yi a zaune haka. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قضى طوافه بالبيت وركع الركعتين وأراد أن يخرج إلى الصفا والمروة استلم الركن الأسود قبل أن يخرج. Wannan hadisi min balagati Maliki, balagha ne, balagat ake cewa, istilahi ne na Malikiya. Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya gama dawafi, ya yi raka'a biyu na dawafi, wa arada an yakhruja ila Safa wal Marwa, yayi niyyar fita zuwa Safa da Marwa, istalama rukun al-aswad, da sai ya sumbanci bakin dutse, qabl an yakhruja, kafin ya fita zuwa Safa da Marwa. Wannan yana nuna mana cewa idan ka shiga Ka'aba za ka yi dawafi, ma'ana ka shiga sahatul haram, wannan farfajiyar da ake kewayawa ɗaki, in ka shiga, abin da za ka fara yi bayan ka yi addu'ar shiga masallaci da irin da kake a garinku, sai ka ce ta ina Hajar Aswad yake? In aka nuna maka, ko kuma za a gana ta gogoriyo a wani wuri, mafi yawan lokaci akwai soja a tsaye a wurin, yana saboda muzahama, suna canjin aiki kullum, akwai mutum ya an masa wata igiyar riƙewa. To idan ka je, in zai yiwu, kafin ka fara ɗawafi ka sa bakinka a Hajar Aswad ka yi sumba. Kana ji? Idan ka ga ba za ka iya ba, sai ka yi ƙoƙarin sa hannu, ka sa hannu a baki. In ka ga ba za ka iya ba, daga nesa, bismillah, Allahu akbar. In ka sake zuwa ma haka, in ka sake zuwa ma haka, har ka gama sau bakwai. Na bakwai ɗin ma ba nan ne ka gama ba, to kafin ka tafi sai ka sake sun sannan ka tafi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, yayi sumba ya nufi Safa da Marwa. Jama'a, mun gane ko mun gane ba? Bayan ka kewaya su bakwai, sai ka ce ka da kyar, sai ka gudu ba. Ka yi ƙoƙari, in ka kasa gaba ɗaya ma ba komai a kanka, baka samu lada ba ne kawai. Mun gane jama'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Umar radiyallahu anhu: ya Aba Hafs, innaka rajulun qawiyyun, la tuzahim ala rukn, kar ka yi gogoriyo a rukunin Hajar Aswad, fa innaka tu'dhi dha'ifa. Ƙato ne mai ƙarfi Umar, kace za ka cutar da mai rauni. Kun gane ko? Walakin in wajadta khalwatan fastalimhu, in ka samu kafa sumbance shi. Kun gane? Wa illa fakabbir wamdi, fakabbir wamdi. In baka samu ba, kai kabara ka wuce, salaman salama. Kun ji wannan jama'a, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ashe ana kasheji ga mutum in ga gan shi mai ƙarfi, kuma wasu dan mugunta ma in suka shiryawa suka yi tun daga gida, ce to yau fa akwai aiki, sai ka ce wani yaƙi za a yi.
Ya zo yana mangaja wannan, yana tura wannan, yana tunkuɗa wannan, a matsa kan wani. Zuwa mu na farko da Malam Bashir da Alhaji Baba. To ba Alhaji Baba lokacin ya da ƙarfinsa, ko da yake yanzu ma ai ba laifi. Malam Bashir ya cusa kai, kai ya makale. Na ce mu daina sa kanmu cikin wannan al'amari, ba dole ba ne. Ka san ɗan adam son lada. Kuma ga shi garaɓasan ya ce ni da ban taɓa sawa ba wallahi, ni kan ya zan nesa. Sai ce bari in dage gani. Ɗan adam. Ai daga nan, daga nesa. Abin da ba dole ba, addini yusrun. In ka ce sai ka yi gwagwarmaya na shiga ɗayan biyu, ko ka cutar da wani ko a cutar da kai, to ina dalili? Wanne ne halal a ciki? Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah taimake mu. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعبد الرحمن بن عوف: كيف صنعت يا أبا محمد في الاستلام الركن؟ Kunyar Abdurrahman ibn Auf shine Aba Abdullahi, Aba Muhammad. Yace, yaya ka aikata? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayar Abdurrahman ibn Auf, ya ka aikata a wurin sumbantar rukunin Hajar Aswad? Faqala Abdurrahman: istalamtu wa taraktu. Istalamtu wa taraktu. Nakan sumbanta, nakan bari. A ina yake sumbanta? In ya ga da dama. A ina yake bari? In ya ga ba zai yiwu ba, ko kuma sai an cutar da wani. Ba za mu yi wannan ba? Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: asabta. Ka samu katarta. Abin da ake so an samu. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه كان إذا طاف بالبيت يستلم الأركان كلها، وكان لا يدع اليماني إلا أن يغلب عليه. Shi kuma baban Urwa, idan ya zo ɗawafi, to yana sumbartar dukkan kusurwoyin guda huɗu. Kun gane? A wannan lokaci malamai sun yi dogon bayani. Shin bayan an jaddada ginin Ka'aba ne rukunin ya ƙara fitowa fili, ko ko bayan an rage? Kamar yadda muka ce, Hijir Ismail yana cikin ɗaki shi ma a hukunci. Malamai sun tattauna akan wannan. Ala kulli halin, rukuni guda biyun ne kawai ya inganta da ingantacciyar magana cewa ana taɓa rukunin yamani, ana sumbantar Hajar al-Aswad. Ba duka ba. Ina fata an gane. Taqbilur rukunin aswad fil istilam. Idan aka zo aka taɓa, a sa a hannu ne, a sa a baki, hannu.
Karamakallah, ba ƙarisa fassarar wa kana la yada'u.
Wa kana la yada'u al-yamaniyya illa an yughlaba alayhi. Baya barin rukunin yamani sai in al'amari ya rinjaye shi. In an rinjaye shi, ya ga kawai wannan fa, wannan karon fa, wannan Turkawan. Har wani ga da Turkawa masu ƙarfi manya manya. In ka ga irin su ce to, salama salama. Kun gane? تقبيل الركن الأسود في الاستلام. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عمر بن الخطاب قال وهو يطوف بالبيت.
Lirrukun, yana cewa ar-rukun al-aswad, innama anta hajaru, ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلك ما قبلتك، ثم قبل. وفي رواية ya ce, innama anta hajarun la tadur wa la tanfa, ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك، بالمضارع a wancan riwaya. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wanda a jahiliya yana da ƙissoshi guda biyu masu ban mamaki, wanda in ya tuna ɗayar ya yi kuka, ɗayar ya yi dariya. Ƙissarsa ta farko ita ce wacce yake kuka, ya tuna lokacin da ya haifi ɗiya mace, ya tafi da ita daji. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilti ko qutilat. Masu binne 'ya'yansu mata da rai, ya tafi da ita a jahiliya ma, ya tona rami, ƙura tana tashi ta hau kan gemunsa, 'yar tana kaɗe masa ƙura a gemu. Da ya gama tona rami, ya sa ta a ciki, ya binne, ya dawo gida, ya kwanta ya barci. A irin waccan zuciyar ta da, in ya tuna wannan sai ya kama kuka. Abu na biyu, in zai kwanta da dare, sai ya samu dabino, a yi masa abin da na taɓa faɗa aka kasa faɗan sunansa, a daka dabino kamar yadda ake daka rogo da ƙarago, nan dako na rogo ne. Idan an yi, sai aka daka yi sosai, kasan za a iya mulmula biyan da ake so ko? Sai ya yi hoton Allah, gunki, ya yi Allahnsa, sai ya zo ya sa shi daidai kansa, daidai fulo, ya ce ya kare shi cikin dare, kar wani abu ya same shi cikin dare. Idan gari ya waye, sai ya ɗauki Allah ya cinye. Kai ma ka yi dariya, shi ma haka ya ce, in ya tuna sai ya yi dariya. To waccan zuciya ta jahiliya ita ce musulunci ya zo ya gyara ta, ta koma tsabar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai an faɗa masa hikimar abu ba. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, kawai sai aikata. Ya ce, kai dai dutse ne, dutse kuma me za a yi da shi? Ba ka cutarwa, ba ka amfanarwa. Ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sumbantar ka ba, da ban sumbance ka ba. Sai ya sumbanci Hajar Aswad, sai ya wuce. Waccan zuciya ita ce ta zama haka. Ya kuka ga yadda musulunci yake canja mutane? Ka san wani ya ce, ni ba zan iya canjawa ba. Kai shi ba zai iya canjawa ba. Yawwa! Sahabban nan wani musulunci ya same yana da shekara 60 a duniya, wani 40, wani kaza, amma suka canja. Na ce wani shi wani ba zai iya canjuwa ba. Yaya sahabbai suka canju? Kai, imanin nasu ne daban, ko? Kai, ƙarfinsa ya fi irin namu ba. Ko ba haka ba ne? Yawwa, shi yasa suka canju take. Allah taimake mu.
قال مالك: سمعت بعض أهل العلم يستحب إذا رفع الذي يطوف بالبيت يده عن الركن اليماني أن يضعها على فيه. Wannan ƙauli Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ya ji sashen, ya ji sashen, akwai wani sashen kuma ko? Ya ji sashen masu ilimi suna son idan mutum ya zo ɗawafi ya taɓa rukunin yamani, ya shafe shi haka, ya sa a bakinsa. Wasu ma'abuta ilimin sun ce a yi haka, wasu kuma suka ce ba sai an yi haka ba, taɓawan kawai ya yi. Kuma ku duba ikon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya ce a yi shari'a haka za a yi, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar haka za a yi. Kun ga san dai Hajar Aswad misali, ai sorry, shi Ka'aba misali kamar haka. Ai ta haka ake kewayawa ko? Haka ake kewayawa. Bisa kaddara a ce ga Hajar Aswad ko kuma Rukun Yamani. Ana kewayawa, ana kewayawa. Ai a ce ka taɓa da hannun hagu shi ya fi maka sauƙi. Don ta ɓangaren da hannunka na hagu yake. Ko mu gane ba? Amma ko mu gane ba? Yawa, amma sai shari'a ta ce da hannun dama za ka taɓa. Yau sai ka juya. In dole sai ka yi. Inda kana son ladan ya cika sosai, da hannun dama za a taɓa. Yawwa. Jama'a mun gane? Wannan dai yana ƙara nuna mana cewa abin dai bin umarni ne kawai. Ba ka san dalili, ba ka san dalili ba, ka yadda kawai. Illa iya. Ta'abbudiyya. Idan kana cikin alwala ka warware, in za ka sake, still sai ka sake wanke hannunka sau uku, wannan uku, wannan uku. Ko yanzu ka fito daga ɗakin wanka ka wanke da soso da sabulu, amma sai ka wanke nan uku, nan uku. To wankin na datti ne? Haka aka ce. Idan mace mijinta ya rasu, aka ce ta zauna wata 4 da kwana 10, arba'ata ashhurin wa ashara. Shin idan dai kuɓutar ciki ne, tsarki uku bai isa ba? Shari'a ta ce ta zauna wata 4 da kwana 10 kafin ta yi aure. To me yasa aka zumbula watanni haka, har da wasu ƙarin 10? Ƙur'ani ƙarara haka mai shari'ar ya ce a yi. In dai don ko akwai ciki ko ya ne, ai tsarki uku ya isa, kamar yadda wacce aka sake take yi. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To wasu abubuwan ta'abbudiyya sunansu. Ba dama ka ce ka gano hikima, sai dai mai shari'a haka ya ce a yi. Kun gane? Na raka'ata at-tawaf. Raka'o'i biyu na ɗawafi. Jama'ar musulmi, idan mutum ya gama ɗawafi, kafin ya tafi ya je Safa da Marwa, ba mun ce ya dawo ya sake sumbantar Hajar Aswad ba? To idan ya zo ya sumbanci Hajar Aswad, kuma sai ya je ya yi ɗawa abin raka'a biyu. A ina? A maƙama Ibrahim. Ka saita Ka'aba, ka saita maƙama Ibrahim. Kaman ga Ka'aba a gabanka, maƙama Ibrahim kuma yana nan. To an fi so ka zo bayan maƙama Ibrahim, ko da nesa, ko da nesa. Kai saitinsa, kai saitin Ka'aba. Amma in baka samu damar saitin maƙama Ibrahim ba, to ka yi sallan nan raka'a biyu duk inda ka samu dama. Saboda jahilci, sai ka ga mutane sun zo, wannan ya riƙe hannun wannan, wai a tare mutane, wai sai dole mutum ya zo dab da Maqamu Ibrahim ya yi raka'a biyu, wai dab wa ya ce maka sai an yi haka? Kuma haka muka cutar da kowa ba har aka gama sallah. To zunubin da ka samu ya fi ladan da za ka samu. Da ka bari da ya fi riba, ka yi inda ka samu dama. Jama'a mun gane? To raka'a biyu na ɗawafin nan cikotan ƙarasa aikin ɗawafi ne ko ko zaman kansu suke yi? Ina fata kuna ji. Jumhurin malamai, raka'a biyun da ake yi cikotan ɗawafi ne, cikotan ɗawafi ne. Saboda haka ba dama ka yi raka'a, ka yi gama ɗawafi ka tashi ka tafi abinka. Kuma za mu yi magana, shin har lokacin da bai halatta a yi nafila ba? Yanzu na yi ɗawafi, yanzu na yi raka'a biyun nan, bayan ku ba a yin sallah a wannan lokacin, ya za a yi? Ko kuwa idan na yi ɗawafi take ina gamawa ana tsaye da sallah, shin raka'a biyu na zan yi na ɗawafi ko jam'i zan bi? Za mu gani insha Allah. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان لا يجمع بين السبعين، لا يصلي بينهما. Urwa daga babansa ya ce ya kasance la yajma'u sub'aini, baya haɗa bakwai biyu, ma'ana ɗawafi sau biyu ba tare da ya yi sallah tsakaninsu ba. Idan mutum ya zo, in yi in ma bisa kaddarawa yana so ya ɗawafi sau bakwai, Allah ya ba shi dama, yana da ƙarfi da lafiya ya yi, amma dai kar ka ce maganin wani abu ne, shi ne ba so ka ci da lafiya shi da wani abu. Ana so ka yi ɗawafi sau bakwai don ka samu lada da yawa, ko sau 10 ko sau kaza. To ana so kowane bakwai kai masa raka'arsa guda biyu, kowane bakwai kai masa raka'arsa guda biyu. Walakinahu kana yusalli ba'da kulli sub'in raka'ataini. Abinda kawai zai yi shine yayi sallah raka'a biyu bayan kowane kewaye bakwai. Wa rubbama salla inda al-maqami aw inda ghairi. Mai yiwuwa yakan yi sallah saitin maqama Ibrahim, kuma yakan yi sallah a waninsa inda ba shi ba. Duk kewayen ɗakin Allah wurin sallah ne. Wani lokaci yakan yi a makama Ibrahim, wani lokaci yakan yi a inda ya samu dama. Jama'a mun gane? Wasu ila malikun an tawafi in kana akhaffa ala rajuli. Wai mutum ya samu sauƙi, ya gaba mutane da yawa, kamar mafi yawan lokuta idan an yi sallar maghrib, an yi sallar isha'i, mafi yawan mutane suna tafiya su je su ci abinci, ko kuma wanda suka kwana a harami, an yi sallar asuba, to kowa zai nufi gida ya je ya kwanta. To wannan lokaci akan samu ɗan sauƙi. Idan mutum ya ga akwai sauƙi a gare shi, an ya taɓawa bihi fa yuqrina bayna al-usbu'aini aw akthar thumma yarka'u ma alayhi min ruku'i tilka as-subu'i fala yanbaghi dhalika. Mutum ya samu dama ya ce abin da zan yi kawai, tun daga dama ta samu, bari in yi ta ɗawafin nan, in yi bakwai, in sake yin wata bakwai ɗin, in sake wata yin bakwai ɗin, in sake wata bakwai ɗin, ya yi ta yi, ya ce na yi bakwai sau bakwai, yanzu bari in zo kuma in ta jera nafiloli na biyu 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 sau bakwai. La yanbaghi lahu zalika. Kowace bakwai kai mata rakawoyinta biyu. Komai dama da ka samu, to kar kai ta jera ɗawafin ba raka'a biyu.
La yanbaghi dhalika. Wa innama sunnatu an yutbi'a kulla sub'in rak'atayn. Sunna ita ce ya bibiyi kowane bakwai da raka'a biyu. Qala Malikun fi rajuli yadkhulu fi tawafi fayashu hatta yaqufa thamaniyatan aw tis'ata atwafin. Mutumin da ya yi rafkanuwa, kamar yadda ake rafkanuwa a sallah, ana rafkanuwa a dawafi, harka ce ta kidaya. Wani yanzu ya manta, yau za ka samu wani ya riƙe ɗan carbi mai ƙwaya bakwai, in ya kewaya ɗaya sai ya ja, in ya kewaya ɗaya sai ya ja. Ina fata an gane. Kasan wasu rigima, wai ya ga irin fararen nan suna dawafi da matansu. Kasan kowa da irin halitta da Allah ya masa ba. Yawwa, sai ce wai za su yi dawafi da amaryarsa. Aka kewaya, aka kewaya, ya ga ya daɗe yana yin ce. Ya ce mata, "Nawa kenan?" Ta ce, "Kai ma nawa kenan?" To kai da rigima, kai ba ku saba ba a garin ba ka zuwa kasuwa da ita kuna yawo, ko ba haka ba? Su sun saba. Don in an rasa nawa ne, sai a yi tufaki. In aka ce bakwai ne ko huɗu ko uku ko kaza, sai ajiye mafi karanci, kamar da kake yi wa sallah, ko ba wata badiya ko kabliya. In ka ce bakwai ne ko shida, sai ka ce shida a karo ɗaya. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Qala Malikun ko? Yawa, ya ce wanda ya rafkanuwa ya yi ɗawafi takwas ko tara ko? Qala yaqta'u idza alima annahu qad zada. Idan ya gano daga baya cewa na ƙara fa, na ƙara ɗaya, zai yanke. Thumma yusalli raka'atayn, sannan yayi sallah raka'a biyu na dawafi. Wala ya'taddu billadhi kana zada, ba zai yi la'akari da abin da ya ƙara ba, bare ya ce inda zai ƙara wani dawafi ya ce da fa na yi kaza, bari dora kai. A wannan ban da shi. Raka'a biyunka da kai to sun kashe sauran ƙarin da kai, baya cikin lissafi. Wala yanbaghi lahu an yabni ala tis'ati hatta yusalliya sub'aini jami'an, li'anna as-sunnata fi at-tawafi an yutbi'a kulla sub'in rak'atayn. Haka sunnar tawafi take, kowace bakwai a yi mata raka'a biyu. Qala Malikun wa man shakka fi tawafihi ba'da ma yarka'u rak'atay at-tawafi, bayan yayi raka'o'in tawafi ya gama ba kenan ba, sai yayi kokonto. To da yayi kokonton nan, bayan ya riga ya raka da tawafi ba, ya ɗauka ya gama, ashe bai gama ba, daga baya tuna haka, gashi kuma ya riga ya yi sallarsa. Kuna ji? Sai ya ce falyu'id falyutammim tawafahu ala al-yaqin thumma liyu'id rak'atayn. Ya je ya sako dawafinsa, sannan ya sake raka'o'i biyu, don waccan raka'a guda biyu da ya yi ba ta zauna a wurin zamanta ba, don sai an gama dawafi ake yi, kai ko baka gama ba kai. Amin. Ina ne? Li'annahu la salata li dawafin, domin ba a yin sallah ga dawafi illa ba'da ikmali sub'i, sai an cika bakwai.
Wa man asabahu shay'un yanqudu wudu'ahu, sabon hukunci. Wanda wani abu ya same shi ya warware masa alwalarsa, kamar wanda suke warware alwala. Wa huwa yatufu bil baiti, yana kewaye ɗakin Allah, aw yas'a baina safa wal marwa, ko kuma yana sa'ayi tsakanin safa da marwa, aw baina zalika, ko tsakanin haka, fa innahu man asabahu zalika, wanda duk haka ya same shi, wa qad tafa ba'd at-tawafi aw kullahu, yayi sashen dawafi ko kuma yayi duka, wa lam yarka rak'atay tawafi, amma bai yarkoyi biyu na dawafi ba, fa innahu yatawadda. Tunda alwala ta warware, to ya ko ya gama duka ya tuna, a na ƙarasa ina kuma alwala, ko kuma yana cikin yi alwalar ta warware. Ina fata an gane. Shikenan, fa innahu yatawadda wa yasta'nifu at-tawafa war rak'atayn, sai ya je ya sake alwala, ya zo ya faro dawafi daga farko, in ya gama ya yi raka'a biyu. Domin dawafi kamar sallah yake. At-tawafu salatun ghaira annakum tatakallamuna fihi. Hadith. Dawafi sallah ne, sai dai kuna magana a ciki, dawafi bai ɓaci ba. Amma sallah in mutum ya yi magana da gangan, in ba abin da yake gyara sallah ba ne, sallah ta ɓaci. Saboda haka in kana cikin sallah sai alwala ta warware bayan ka yi raka'a biyu, ko ka gama sallah kafin kai sallama alwala ta warware, ko ka yi raka'a biyu alwala ta warware, shin idan ka je ka sako alwala za ka zo ka ƙarasa biyunka ne in sallah mai huɗu ce? Ba daga farko za ka fara ba? To saboda haka tun da dai ɗawafi kamar sallah ne, to idan kewaye ya ɓaci bayan an yi wani kewayen alwala ta warware, to shikenan za a sake su duka ke. Ya sha bambam da azumi. Azumi kowane ɗaya zaman kansa yake yi, amma da sallah da ɗawafi kowane kewaye ɗaya, sallah kowace raka'a ɗaya a haɗe take da 'yar uwarta. Saboda haka in ka raba su duk sun ɓaci. Idan mutum yana azumi, idan azumi ɗaya ya ɓaci, ai sauran sai ya ci gaba da yin kayansa, daga baya rama wanda ya ɓaci. Haka ne? Kenan ɓacin yana kan azumi ɗaya kawai, amma ɗawafi ya ɓata duka, ba kewaye ɗaya ba, amma sallah ta ɓata duka, ba raka'a ɗaya kawai. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Wa amma sa'i baina safa wal marwa, amma sa'ayi tsakanin safa da marwa, fa innahu la yaqta'u dhalika alayhi ma asabahu min inqida ko min intiqadin, abin da ya same shi na warwarewa, to wannan baya yanke sa'ayinsa, sa'ayinsa yana nan, min intiqadu wudu'ihi, don alwalarsa ta warware, sa'ayi bai ɓaci ba. Dama ɗawafi shine da yake da rukuni ko kuma sharaɗi na cewa sai da alwala, sai da tsarki. Amma sa'ayi, ko da ka gama ɗawafi, ka je za ka fara sa'ayi bayan ka yi raka'o'i biyu na ɗawafi, sai alwala ta warware, za ka iya ci gaba da ƙarasa sa'ayinka haka, yayi, amma ka rasa ladan yi da alwala ne kawai. Haka macen da ba ta jini, wato tana ɗawafi ta gama, ta je za ta fara sa'ayi sai jini ya zo, za ta iya ƙarasa sa'ayinta haka, don babu sharaɗin cewa sai mai tsarki. Ɗawafi ne mai wannan sharaɗin.
Jama'a, mun gane ko ba mu gane ba? Wala yadkhulu as-sa'yu, wala yadkhulu as-sa'ya illa wa huwa tahirun bi wudu'in. Anan baya shiga farawa in yana son lada mai yawa, to sai da alwala zai fara sa'ayi. Amma kuwa idan yana cikin yi ya warware, ya ƙarasa. Ina fata an gane. Kuma ko ka bar wannan umarni, ka ce kai tun da alwalanka ta warware ba za ka sake wata ba, zan ƙara sa'ayi na haka, yayi. Babu sharaɗi na cewa sai da alwala, amma mai alwalan ya fi lada. As-salatu ba'da as-subhi wal 'asr fi tawaf. Sallah bayan sallar asuba da bayan sallar la'asar a dawafi. Kuna ga kullum za ku samu ana ta dawafi ko? Kullum ana ta dawafi. To, har da lokacin da rana take fitowa, har da lokacin da rana take faɗuwa, kuma an hana yin nafila a lokacin. Shin sallah raka'a biyun dawafi su ba sa cikin hannu ne? Aka ce in kai dawafi kai raka'a biyu. To ya jama'a, muna da salloli zawatul asbab. Sunan su ne zawatul asbab. Sallah mai dalili, sallah kusufin shamsi, kusufin qamar, istisqa. Akwai sallah ta dawafi din. Wannan duk tahiyatul masjidi, sujudu tilawa, wannan sujuda ce. Wannan duka salloli waɗanda suke ake ce ma zawatul asbab suna da dalilin da yasa ake yin su. To sallatu zawatul asbab, malamai masu yawa sun tafi akan cewa tunda akwai dalilin yin ta, to ba komai, kowane lokaci in dalilin ya samu. Yanzu a ce ka zo ka yi ɗawafi, kana gama ɗawafi rana na fitowa, ba a son yin sallah abin nafila, sai dai farilla za ka rama. To ka bar ɗawafi, ka bar sallan ne ko ka yi? Malamai suka ce ka yi, wani suka ce kar a yi, saboda hani da aka ce an hana yin sallah a lokacin fitowar rana da lokacin faduwar ta. Wasu suka tsaya a nan suka ce kowace iri ma ba za a yi, ko za ta asbabu. Ina fata an gane jama'a. Saboda haka sai muka ɗauki wanda ya ce a yi ɗin kowane lokaci. In ka je kai ɗawafinka sai ka yi raka'a biyu, ko rana tana fitowa ko tana faɗuwa. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أن عبد الرحمن بن عبد القاري أخبره أنه طاف بالبيت مع عمر بن الخطاب بعد صلاة الصبح. Yayi dawafi a ɗakin Allah tare da Umar ɗan Khattabi. Kun gane ko? Bayan sallar asuba. To kaga in aka yi sallar asuba kai tsaye ba a tashi a yi nafila. Kamar yadda an yi sallar asar ba a tashi tsaye take a zo a yi nafila. To a nan sun yi dawafi bayan sallar asuba. Falamma qada Umar tawafahu, yayin da Umar ya gama dawafinsa, nazara falam yara shamsa, sai ya duba inda rana take fitowa bai ganta ba. An gane ku? Falam yara shamsa tala'at, farakiba hatta anakha bi Dhi Tuwan, sai ya hau abin hawansa, bai tsaya ba sai da ya gurfana a wurin da ake cewa Zuɗuwan. Kun gane? Da ya je Zuɗuwan sai ya gurfana, fasalla raka'ataini sunnata tawafi. Kenan Ya jinkirta sai da rana ta ɗago, sai da lokacin yin nafila ya halatta, sannan ya yi ɗawafi, ya yi sunnatu ɗawafi. Ala kulli hali, malamai sun tattauna a nan doguwar tattaunawa cewa sunnatu ɗawafi kam ba a wurin ake yin ta ba. To mai ya kai shi fita sai da ya je wani zango can? To wannan ƙauli shine na masu cewa ba dama ka yi nafilar ɗawafi a lokacin da aka hana. Ko kaga za ta sabab ɗin ce, amma bai yi ba. وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي أنه قال: لقد رأيت عبد الله بن عباس يطوف بعد صلاة العصر. Na ga Abdullahi ɗan Abbas yana ɗawafi bayan sallar la'asar. ثم يدخل حجرته فلا أدري ما يصنع. Dan Abbas radiyallahu anhu shi ma yana yin sallah bayan ya yi, yana yin dawafi bayan sallar la'asar. Idan ya gama sai ya tafi ya shiga ɗakinsa, ban san me yake yi ba. Kaga bai ga yayi nafilar ta dawafi ba. Wannan su ne ra'ayin ƙarfafa cewa ba a yi. Jama'a mun gane? وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي، شنو؟ المكي أنه قال: لقد رأيت البيت يخلو بعد صلاة الصبح. Wannan malamai sun tattauna, sun ce fihi nazaru. Wai ya ce ya ga ɗakin Allah ya wofinta ba kowa ba'da salatu subhi, bayan sallar asuba. Saboda me? Saboda in aka yi ɗawafi za a yi raka'a biyu kuma ba lokacin ta ba ne. Saboda haka sai a bar ɗakin ba kowa. Malamai a tarihance suka ce ɗakin Allah bai taɓa zama haka ba. Kuma bisa kaddara wasu malamai suka ce da za a samu wani abu ya yi wa ɗakin Allah wannan sanadin, to da mala'iku za su taho su yi ta ɗawafi. Ba za a bar shi haka ba. Ina fata an gane. Wa ba'da salatil asri ma yatufu bihi ahadun. Haka bayan sallar la'asar ma suka gan shi ba kowa, ba wanda yake yi dawafi. Na ce malamai sun tattauna akan wannan magana. Qala Malikun: wa man tafa bil baiti ba'da usbu'ihi, wanda yayi dawafi sashen bakwai dinsa, thumma uqimat salatu subhi aw salatu al-asri, yayi sashen dawafi sai aka tada sallah ta asuba ko ta la'asar, fa innahu yusalli ma'a al-imam, ya dakatar da dawafin ko na rukuni ne, kamar dawafin ifada ko dawafin umra ko dawafin nafila kawai haka kake yi, to in aka tada sallah sai ka jona. Fa innahu yusalli ma'a al-imam thumma yabni ala ma tafa. Sannan in aka yi sallama sai ya tashi ya karasa. Misali, ya yi dawafi kewaye biyu, sai kawai aka tada sallah. Da aka tada sallah sai ya bi sallah. In aka gama sallah sai ya ƙara sauran kewaye biyar. Sallah da ta dakatar masa ɗawafinsa, aka samu fasila tsakanin ɗawafinsa, sallah ta shiga, to ba kuma.
Ba kamar wurin alwala ba.
A ta warware. Alwala ba ta warware saboda. Kun gane? Hatta yukmila sab'an, sai ya gama ɗawafinsa guda bakwai. Thumma la yusalli hatta tatlu'a ash-shamsu aw taghruba. Masu ƙarfafa wannan ne. In ya gama ɗawafin ma kai, ba zai raka'o'i biyu na ɗawafi ba sai rana ta fito ko ta faɗi. Amma tana fitowa ko tana faɗuwa ba a yi. Qala, ya ce, wa in akharahuma, idan ya jinkirta su waɗannan raka'a biyu, hatta yusalli al-maghriba, har sai da yayi sallar maghriba, fala ba'sa bi dhalika, ba laifi.
Qala Malikun wala ba'as an yadufa ar-rajulu tawafan wahidan ba'da as-subh. Ba laifi mutum ya dawafi ɗaya bayan sallar asuba, wa ba'da al-asr, ko bayan sallar la'asar, la yazidu ala sub'in wahidin, kar ya ƙara akan kewaye ɗaya. Kar ya je yana ƙari, wataƙila ɗaya ne zai gama har ya yi nafila rana ba ta fara fitowa ba ko ba ta fara faɗuwa ba. Amma idan ya ce zai yi kewaye kaza, la'alla in yi kaza ya yi sallah, in ya tashi zai yi kaza ya ce zai yi sallah, wataƙila kafin ya gama sallar rana tana fitowa, ko kafin ya gama ɗawafin ma. Mun gane? Wa yu'akhiru rak'atayn hatta tadlu ash-shamsu, ya jinkirta rak'o'i biyun nan sai rana ta fito. Kama sana Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa yu'akhiruhuma ba'da al-'asr, ya jinkirta su bayan al'asar, inda bayan al'asar ma ba a sallah, ba a nafila, hatta taghruba ash-shamsu, sai rana ta faɗi. Fa idza gharabat ash-shamsu, idan rana ta faɗi, sallahuma in sha'a, in ya so yayi sallar raka'a biyun nan, wa in sha'a akharahuma hatta yusalli al-maghriba fala ko la ba'sa bidhalik. Ya yi su ya jinkirta har yayi sallar maghriba, nan ma babu laifi da yin wani. Sai tawaful wada', wato kewayewa ko kewaye ɗaki na bankwana. Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Na'am. Je.
Malam, wato wannan shi ya nuna kenan inda aka ce wa qad tafa ba'd tawafi aw kullahu wa lam yarka' rak'atayn, cewa kenan shi raka'a biyun nan suna kuma sashi ne na tawafi.
Eh, shi ne Eh, dole su haɗa su.
Ke tabbatar da shi.
Ba a
Inda baka yi su ba a taurare, to dole ka za ka yi
Sai ka yi sallah. Haka ne.
Malam, ina tambaya na biyu kuma tambaya shawara ne tambaya.
Tambaya?
A ita shawari ne, malam.
To bari mu masu tambaya.
To.
Akwai mai tambaya, jama'a?
Assalamu alaikum. Malam, tambaya na shine biyewa ɗaki baya, shi Ka'aba baya yayin dawafi.
Kamar yaya? Ya za ka biyo Ka'aba baya?
Lalura ko sanadin mutum ya juya.
A, oh, ko za ka yi wani abu ka juya ba?
Eh, waiwaye ko wani lalura ya samu mutum, amma yana halin dawafi.
Oh, na gane. Wannan ba komai. A gane? Akwai masu ma in ka zauna wai kar ka fuskanci Ka'aba da kafarka. Ban yi tsammani musulmi zai yi wannan dan wulakanta Ka'aba ba. Saboda haka ba wani abu ba ne. Sannan akwai wata al'ada ta jahiliya. Mutum ya dawafin bankwana, wai baya so ya baiwa Ka'aba baya, sai ya fito ta baya, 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 baya. Amma yana dudubawa ma. Ba ku taɓa gani ba?
Muna gani mana.
Kuna gani? Da yawa. Sai zai fito wai ta baya baya zai fito. Wai shi ba zai juya wa Ka'aba baya ba. To baya ba kyau, ba wani dalili. Ba wani dalili. Na.
Idan misali na gama yin tawafi, saura na yi wannan Raka'a biyu.
Na. Na. raka'a. Eh, na.
Sai kuma aka tada sallan farilla.
Eh.
Shi ne sallan farilla din ba ta ɗauke mun wannan raka'a biyun ba.
Ba ta ɗauke ba. Ai dama daban ne.
To sannan malam, haka so abin a Ka'aba din, an ce askar idan ka zauna ka miƙe kafanka haka, sai zo su hana.
Ni ban taɓa gani ba.
To lallai akwai wanda ya ce mun
Eh, to suka ce me dalili sai suka hana ka?
Eh, to wanda ya bayani dan ba ni na je ba.
To ya ce me?
Wanda ya bayani bai ce ga abin da suka gaya masa.
A to nan gaba ya tambaye su dalili.
Yawwa, sukan hana ne kawai.
Ni dai ban taɓa gani an hana ba, kuma ban gani a rubuce ba. Amma da ya kamata wanda ya hana ɗin sai ya tambaye dalili, wataƙila zai kare mu. Na.
An ce kuma ana so mahajjaci idan ya je aikin haji, ana so ya yi gabatar da aiki har ya zama ya samu haji mabrur.
Eh.
To idan ya wani aiki wanda ya cutar da wani, a misali a wajen dawafi, kamar irin masu ƙarfi da za su ture, wannan zai rage masa ladan haji?
Sosai ma kai. Mutum yana aikin haji da gangan yana cutar da wani, zai rage masa lada ma, zunubi yake ɗauka ne.
Saboda haka shi yasa ake ta wa'azi. Yanzu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Umar radiyallahu anhu, ai wannan ya ishe mu guzuri. Kar ka je ka yi gogoriyo a wurin Hajar al-Aswad, kana da ƙarfi kai za ka cutar da wani. Innal ladina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Yu'dhuna wa tu'dhi an-nasa, sai ka cutar da mutane. Saboda haka ba kyau, yana rage lada.
Ai zai tashi da zunubi ne ma ba lada ba.
A ban ga wannan ba.
Inis.
Na.
Kamar yadda in an yi ɗawafi za a yi raka'a biyu. Su ɗawafin nan ya danganci yadda ƙarfin ka zai kai ko kuma akwai adadi iya abu da aka kayyace a yi?
Ɗawafi?
Bakwai ɗin za ka yi ta yi, kai ta yin bakwai, ko dai akwai adadi?
A ɗawafi bai da iyaka. Ka yi bakwai dai ka yi raka'a biyu. In ka ga dama ka sake wata bakwai ka yi raka'a biyu.
Komin yawan.
Abin da aka hana, kar ka ce in an yi bakwai sau bakwai to maganin kaza. Akwai wannan. Wannan ne ba kyau.
Malam, ni na gani.
Ba a gani a sunna ba.
Na zanna da wani daga Sokoto. Yana itikafi.
Na.
Sai ce min suna wa wani gwamna lokacin wani aiki.
Eh, sai masa aiki.
To idan an ja sau 1000, duk dubu da kaje sai an yi ɗawafi. Tun safe haka ba za su tashi ba in dai ba gyara alwala ko wani abu ba.
Da yawa. Eh, za su Ah, wani da muka je a wani wuri, na samu wasu a zaune suna ta famawa.
Aiki kenan.
Ƙur'ani bugun Kano din. Ita wai irin wancan baya yi. Yayi. Wai na riwayar Hafsu ɗin nan baya yi. Ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Idan aka gama, sai a je kamar da kamar sai a je a yi ɗawafi. Sai a dawo, sai a ci gaba. Wanda ya sa su wai su masa. Sai an sauke kowane izu, sai an yi ɗawafi. Da haka za a sauke. Wai akwai maganin da yake yi haka. Na. Wa alaikum salam.
Wani bayani da kai na ɗan kuce muka ɗan. Idan mutum yana ɗawafi sai ya shagala bai cika guda bakwai ba, sai ya je raka'a guda biyu ne ɗawafi sai ya tuna.
Ya yi raka'a biyu.
Eh, ya yi. Da ya dawo zai ɗora ya cika bakwai ne ko sai Duka gaba ɗaya?
Sakewa zai duka. Duka da sallar da dawafi. Na. Kai ne mai shawara?
Eh, ne shawari. Malam, assalamu alaikum. Shawari ga wannan majalisin gaba ɗaya.
A saur ko jama'a ko mu saurare ku tukuna. Ya ce zai ba da shawara.
Eh.
Sai mu ji.
Shawarar nan bari shine malam, tunda wannan majalisi na karatu kamar makaranta ce. To ina ba da shawari a sawa wannan majalisi kamar wani shugaba mai tsawatarwa. A cikin ɗaliban mu, mu a cikin ɗaliban akwai wani abun da ya kamata a tsawatar mana. Amma tunda ba mu tsawatarwa banda kai kaɗai, to kai kuma wanda ko da ka ga abu ba za ka tsawatar ba. To akwai ya kamata akwai wani wanda kamar monitor ajin, wanda in ya ga wani abu ko wani ya gani sai ya gaya masa abunda wani ɗalibi yake a cikin majalisin da ya kamata a tsawatar masa. To malam, ina ga mai wanda zai kawo amfani kuma zai ƙara wa tarbiyyar ta da wannan majalisi.
Me kuka gani?
Malam, tunda shawara ne za mu tambaya. Tunda shawara ne za mu tambaya. Kamar abin da yake nufin kamar me?
Ba da misali.
Yi misali.
To misali malam, mun taɓa yi wani har muka ga Malam Kamis ya yi nasiha. Malam na karatu, wani kafin malam ya gama yana shafke karatun malam. Wanda muna ga a tarbiyyar ta addini a irin wani mai bai kamata a ce malam na yi wani kafin malam ya faɗa shi ya shafke ya ai kuma malam ya faɗa shi yana faɗa ƙasa ƙasa. Ina ga wannan ba daidai ba ne. To mun taɓa har muka ga wa Malam Dauda, alaran ma ya gaya wa Malam Kamis ya nasiha. To amma still wannan abu yana ci gaba a wasu a cikin ɗaliban.
Gaskiya ne kuma ba kyau. Qillatul adab sunansa. Qillatul adab. Ka bar malamin ya nema da kansa, sai ka bashi abin da ya nema in kana da shi. Amma ana cikin yi kana tafkewa, ba kyau wannan gaskiya. To Idan wannan ne ina ga ai ba sai an
Malam, wasu kuma zai fito da wani abu daban.
Faɗakarwa in kuma an samu wani abu. To amma a ce aji yana da jagoranci kan ai ba laifi ba ne, ko da ba a to shi Alhaji shugaban kwamiti shi ba zai iya faɗa ba, ba zai iya tsawa ba.
Wani rana ma ba na.
Wani ma haka yi. Daidai wannan maganar mu bari mu gani mako mai zuwa. Mu duba ko? Mu duba mako mai zuwa.
Ai nasiha ta haka nan aka fi.
Ai na ce nan na fi yaba zaman su. To sakataren kuɗi ya ce ta nan haka an huɗu. To muna fata mu zauna mu yi koyi da magabata idan suna zaune irin haka, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su ko baya cikin su, ka ce akwai tsuntsu a kawunan su, kowa na tsoron ya yi motsi tsuntsun ya tashi. Kaga wannan kaiwa matuƙa ne wurin nutsuwa. Kuma shi kansa karatun ma ya fi fahimtuwa, amma wani yana surutu, wani yana kaza, wani yana kaza, sai da kyar a ce jama'a da Allah ku shiru, wani ma yana waya, duka akwai. Mun ce mutum ko ya kashe waya ko ya sa silent. Kuma in an kira shi, in an silent ne, in an kira daga baya zai ɗauka. Amma ba in dai ba abu ne ya kai ya kawo ba, watakila ya zama larura, to ɗaukan wayan ma ai ba kyau. Amma idan watakila larura ta kai ta kawo, mutum ya ɗauka ba za a ce ya yi laifi ba, amma fa rashin ɗaukan nan ya fi. Dan yanzu mutum ya san cewa kullum ranar kaza ƙarfe kaza ba ka ɗaukan waya, ta zai gane shi ma watakila. Kuma ko ya yi in baka ɗauka ba, in ka duba in na ka bi shi ne ka kira shi za ka yi, in kuma ba na damuwa ba ne shi zai sake neman ka. To dai shi yasa muke cewa kun ga ta'alim ɗin nan, littafin ta'alim, wato inda yake ce yadda ake neman ilimi, to da za a karanta shi wata ran da da yawa sai sun rena kansu, don ba su da ladabi irin na neman ilimi da yawa. To dai za ku iya sayan littafin, wanda kuma ya bai gane wani abu bai tambaya, karanta yi ya karanta ya ga littafin yaya ladabin neman ilimi yake. Ina fata an gane. Allah ta taimake mu.
Ai in ba an manta ba, kwanakin baya an yi bayani akan wannan irin masu sa daba a cikin masallaci.
Masu Eh, ɗan ƙungiya haka.
Masu yin daba. Eh, nan ma Aka ce za a yi nan musu nasiha, amma har yau ba aka ba
Nan ma an faɗa. To amma ina ga sun daina ko? Ana karatu?
Ko ba bayan karatu din ma a zauna ci ana.
Eh, ba kyau nan ba. Ina ga an dan rage. To jama'a, mu ci gaba dai da koya. Ka san mutum ya saba da wani abu, to sai an yi da gaske. Ɗazu na ce sahabbai da yake suna su imani yana da ƙarfi sosai, take suka canja.